Za mu gode wa Allah, za mu gode musu, kuma Allah ka taimake su saboda arzikin manzan Allah.
Alhaji Garba, ga tambaya. Idan kura ta zama alƙaliya, menene matsayin akuya a cikin kotun ta?
Garin za ta bari sai ta ɗebe ina ta ina ta bar garin. To dole ne ta zauna a mata hukunci. A ce kura za ta yi alƙalanci, akuya tana na ta san ita ma a kanta za a ƙare. To in ka canza garin mutum ka bar makasarsa, ba shi kenan ba? Daga nan wannan gari.
Alhaji Garba, kana faɗin kenan 'yan Najeriya sai abin da suka gani, sai dai su canza gari a ƙarshe.
A Najeriya wace kura ce take alƙalanci ga akuya? Ai sai ka yi misali kuma sai ka bada labari. Ai ba zan baka haka ba kai ma ko?
Kai na baba.
Yawwa, saboda ita dai Najeriya uwa ce, kuma masu mulki a Najeriya kowanne da irin burin da yake zuwa da shi na alkhairi. Ba Hausa ba Fulani.
'Yan Najeriya sun ƙara yin magana akan shugaban ƙasa. Sun ce sun gamsu duk lokacin da kaga shugaban ƙasa na ƙoƙarin ɗinke wata ɓaraka, ya hango ƙuri'arsu za ta ɓalle ta yi yoyo ne.
To mai hankali ba shine in ya ga zai mutu ba yake kalmar shahada? Laifi ne da aka ce ma ka girma? Ai ka ga da aka ce rayuwa babban rabo ce ma gun masabi ko dan ya daɗe ya tuba. Ai duk wanda ya daɗe a duniya Kaga in firaji ce, duk wanda ya daɗe a duniya da ikon Allah zaka samu ya bar rahin daidai ya koma yana daidai.
Yau da 'yan firaji aka zo mana, Alhaji Garba. Za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sake nanata ƙudurinsa cikin ƙasa na ƙasar duk wata ta'asa da tashin tashina da ke jiga ta 'yan ƙasa baki ɗaya. Wanda ya ce da yardar Allah tsaro zai inganta. Lamarin da Garba Kore ya zo da farin ciki yana cewa hakika wannan lamari abin alfahari ne a wannan ƙasa.
Ai kullum ta Allah yankurinsa na haka ne. Shi bai huta ba, su Malam Nuru ba da ba su huta ba. Ba wanda yake zaune. Saboda haka aikin nan da ake yi aiki ne ake saboda Allah. Allah ya taimake su. Allah ka kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya.
Alhaji Garban, tambaye ka akan wannan batu.
To bismillah.
Idan aka haɗa shiru da duhu, wanda sakamako ake sa ran samu?
Abinda Allah ya zo da shi. Ko wani sakamako da wani mutum zai zo da shi ne bayan na Allah? Duk Allah.
To 'yan Najeriya sun ce an daɗe ana ga hadari nan, amma har kullum dai sai sun ɗeba kaya sai su ga iska ta busa, hadarin babu ruwa.
Wannan Allah ne bai yi ba, amma hadiri alamar ruwa ce, kuma kowa ya ga hadiri ɗaya bai shanyarsa, ai girma ne da arziki.
To amma suna adalci a baka amma babu aiki a ƙasa.
Adalci a baka so ake za a yi shi kamar niyya ce. Eh, na gudu niyya zan yi ko ina so in yi. In kuma aka farta a baka aka samu abin da baki yake farta, za ka samu zuciya tana tare da shi. Da ikon Allah.
Anya kana kallon 'yan Najeriya za su ƙara yarda da irin wannan alƙawari naku?
Su 'yan Najeriya ai kowa da hankalinsa. Kuma faɗa irin wannan so nawa ana yi ana cikawa. Kuma ƙoƙari na Tinubu ɗan Najeriya har yanzu bai san shi ba. Allah ka ba mu sa'a Najeriya ta zauna lafiya.
Wanne irin tsari za ku wa kalaman naku waigi tunda dai an zo gangara da 'yan Najeriya sun daina yarda da kalaman ku?
Ga abubuwa nan suna ta gudana ba.
Ita ma a maganar tsaro, shugaban ƙasar Najeriya ya sake ganawa da kwamandan sojin Amurka a Najeriya.
Shugaban ƙasar Najeriya ya gana da shugaban kwamandan sojoji na Amurka. Malam Nuru ba da ba ya je Amurkan kwanaki ba?
Na'am.
Kuma Malam Nuru ba da duk abin da ake yi ai ana kallo, ga shi nan ba zaune ba tsaye, ruwa da yana Amurka, yana nan yana nan. Kuma ya gana da 'yan majalisu a can, ya gana da 'yan majalisu a Najeriya. Saboda haka wannan duk ƙoƙarin Malam Nuru ba da ne, kuma Allah da zai ci nasara. Allah zai taimaki Malam Nuru ba da kan tsaro, Allah da zai ci nasara.
Ba irin abin nan bane an ce wayo na sa mutum ya tsira ba tare da ya gudu ba.
Ai dai niyya ita ce take kai mutum masallaci, kuma duk mai niyya alkhairin Allah da zai zama da alkhairi, zai sadu da alkhairi. Wannan abu da su Malam Nuhu suke ba su zauna ba. Mu mun gode wa Allah da suke iya ƙoƙarin su, Allah kuma ka taimake su, Allah ka taimake su. Mai girma shugaban kasa yanzu kaga ai ya gana da shugaban sojojin Amerika ta hanyar Malam Nuhu.
Kwamandan sojin Amurka.
Shi ne kwamanda ai, to ta hanyar Malam Nuhu. To wannan abu da aka yi duk ci gaba ne. Muna roƙon Allah, Allah ka gyara mana duk matsalolin mu na Najeriya. Allah ka kama ɗauki, amma shugabanni ba za su yi mai shiru ba. In dai sun yi, za mu gode wa Allah, za mu gode musu, kuma Allah ka taimake su saboda arzikin manzon Allah.
Alhaji Garba, ga tambaya. Idan kura ta zama alƙaliya, menene matsayin akuya a cikin kotun ta?
Garin za ta bari sai ta ɗebe ina ta ina ta bar garin. To dole ne ta zauna a mata hukunci. A ce kura za ta yi alƙalanci, akuya tana na ta san ita ma a kanta za a ƙare. To in ka canza garin mutum ka bar makasarsa, ba shi kenan ba? Daga nan wannan gari.
Alhaji Garba, kana faɗin kenan 'yan Najeriya sai abin da suka gani, sai dai su canza gari a ƙarshe.
A Najeriya wace kura ce take alƙalanci ga akuya? Ai sai ka yi misali kuma sai ka bada labari. Ai ba zan baka haka ba kai ma ko?
Kai na baba.
Yawwa, saboda ita dai Najeriya uwa ce, kuma masu mulki a Najeriya kowanne da irin burin da yake zuwa da shi na alkhairi. Ba Hausa ba Fulani.
'Yan Najeriya sun ƙara yin magana akan shugaban ƙasa. Sun ce sun gamsu duk lokacin da kaga shugaban ƙasa na ƙoƙarin ɗinke wata ɓaraka, ya hango ƙuri'arsu za ta ɓalle ta yi yoyo ne. Batu ne na cewa ya sake sasanta rikicin Wike da Fubara na jihar Rivers.
To mai hankali ba shine in ya ga zai mutu ba yake kalmar shahada? Laifi ne da aka ce ma ka girma? Ai ka ga da aka ce rayuwa babban rabo ce ma gun masabi ko dan ya daɗe ya tuba. Ai duk wanda ya daɗe a duniya Kaga in firaji ce, duk wanda ya daɗe a duniya da ikon Allah zaka samu ya bar rahin daidai ya koma yana daidai.
Yau da yan firaji aka zo mana, Alhaji Garba.
Ai girma ba wasa ba ne, ba shi za ka ce manya su kula da man yara ba.
Amma Alhaji Garba, idan kaga mutum ya kunna fitila ya riko ta da rana tsaka gagal yana haskawa, ya zaka kalli wancan mutum?
Tanadi kafin duhu ya yi. Me laifin kai tanadin duhu? Duk gidan da ka gani da haske, duhu aka tanada. An tanade ta ne saboda duhu. Me laifi?
Garin ƙasa zai iya kashe wutar da ta yi yawa.
Ai tofi ma sai ya kashe ta, ba garin ƙasa ba. Eh, iskan ma da ta hura ta sai ta kashe ta, Kabiru.
A yan Rufa'i ya magana.
To.
Ya ce babu batun samun zaman lafiya a Najeriya har sai dole hukumomin tsaro sun dawo kan turbar dokar gaskiya.
To yau ya faɗi gaskiya. Yau za mu yi masa adalci. Ka san ita wannan magana da ya faɗa, ya faɗi gaskiya. Ai dole da mara gaskiya wata ran yakan yi gaskiya, Kabiru.
Alhaji Garba, duk kalaman biko ba zai sa ya dawo tsarin tsintsiya ba.
A'a, ka saurara mana. Ai in ka duba da can ba shugaba ba ne shi. Ai da su aka kashe ƙasar. Da tun lokacin yana shugaba ya ce to duk abin da za mu yi saboda Allah. To sauran shugabanni za su koyi da shi. Ai sai da ya sauka ya gano laifin shugabanni. Ai yan sanda, jami'an tsaro, ai shugabanni ne ko ba shugabanni ba ne?
Alhaji Garba, da gaske dutse yana jin abin da iska ke faɗi?
Yana ji mana, shi ya fi kowa karɓar ta ba saboda ta kansa take zuwa ta sako ƙasa. Ai daga sama take zuwa iska ta sako karko. Saboda haka abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa, ya rufa yau ya faɗi gaskiya. Jami'an tsaro ku gyara, ma alƙalai ku gyara, mahukunta ku gyara, tun daga kan yan rufa'i din zuwa ƙasa, kowa ya tashi yi abinsa saboda Allah, Najeriya za ta zauna lafiya.
Alhaji Garba, me yasa mai dan wake take zagin mai tubani?
Ai nasa ya fi girma, ka san mai tubani kaman kunne yake fako fako, ya fi dan wake girma. Kuma an kafa mutum girma dan ya zage ka ba sai kai gaba ka rabu da shi ba, kamar akuya ne ta zagi giwa ai.
Irin su Nasiru El Rufa'in nan da suka ja tunga suna ganin cewa ba kwa tafiya akan turbar daidai. Me yasa a lokuta da dama in sun ce ku yi gabas ku ce ba za ku yi ba?
Wannan ba su da gaskiya, domin sannan ana ciki da su cewa suka yi daidai ake yi, sai da suka rasa suka ce ba a daidai. Ba su da gaskiya wannan, ba su da gaskiya. Eh, ba su da gaskiya. Da ta kare musu suka ga ba a yi da su, ba minista, ba ambasada, ba kwai, suka ce to abin nan ya zama barna. Sai suka tafi su taya masu korafi yan uwa korafi a baya, sai suka ce mu ma zaman koma ƙungiyar korafi, mun ɗauko jam'iyyar mai ADC ya mun kada Tinubu. Amma adalcin da ba a yi shine in mun yi daidai sai a shiru, idan muka yi kuskure kuma sai a ce ga kuskure mun yi, kuma kuskuren nan ba mu ne asalinsa ba. Yawancin kurakuran nan tare da su muka yi muka taho gyarawa. Gyaran ko maimakon a bamu dama a haɗa ba mu haɗa taya mu. Wannan adawa kuma da ake yi ta rashin bama daidai muna daidai ba ta damun mu. Masu hankali sun san Tinubu yana daidai, kuma Allah muke roƙo ya kallace mu ya ba mu sa'a mu ci nasarar da muke nema mu samu akan aiki a ƙasa da tabbatar da tsaro. Ba
To Alhaji Garba, a nan da yana iya cewa kuna ruwa kusa da kada.
Oh,
Yanzu haka Peter Obi ya lallaba ya saka wa zabo tarko a bayan kago, domin ko ya jagoranci zanga-zanga a gaban majalisar tarayya ta Abuja bisa zargin majalisar dokoki da ƙin amincewa a tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo lokacin zaɓe.
Ya karaya kenan. To ai zai haƙura zan yi takararsa kurin ya huta da wani zarge-zarge. Mutane ne ba shi da shi. Najeriya ba taka ba ce. Najeriya akwai masu
Alhaji Garba, wannan bai ƙara nuna kishin ƙasar Peter Obi a fili ba?
A ƙwarai ko, tun da duk shekara yana yi. An lissafa ba gani shekara 30 baya ya fara zanga-zanga a yi daidai a Najeriya har zuwa yau. In dai haka ne to yana da gaskiya. In ko yau ya fara to uwar bari gani ya ga faɗuwa zaɓe.
To amma Alhaji Garba, da gaske ne kare mai fika baya tsoron mugun bako?
A mara fikan ma da ruwa yake su ji mummunan bako ko?
Eh.
Eh, ai su
Ba ka tsammanin Peter Obi baya tsoron ku, duk abin da za ku yi masa ku yi masa, in dai kan gaskiya ne ya shirya kuma ya fito?
Cewa muka yi ji tsoron mu ko cewa muka yana jin tsoron mu? Kar ya ji tsoro ya zo a buga. Ai shi yake raki tun ba a buga ba. Ai ka gani kai fa kace ya shirya zanga-zanga zuwa majalisa.
Ma'ana zanga-zanga kwatar 'yancin 'yan ƙasa.
Allah sarki, saboda zaɓe. Ai ka ga wannan kace ko ba haka kace ba? Yana ina lokacin da talaka yake kasa sayan abinci, zanga-zangar sa nawa? Mutanen Najeriya yawancin shugabanni da aka kama suna sace kayan gwamnati, zanga-zangar sa nawa? A baya
Da mun kusan mai tuya mu manta da albasa.
To mu ɗauko albasar.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya gyara tare da sake buɗe titin Okene zuwa mahaɗa a Ajaokuta a jihar Kogi.
Aikinsa kenan. Kaga dai wannan titin ma na arewa ne ai ko?
A Ajaokuta nan ma arewa ce da baba.
To yanzu mai lissafi, mu ɗauko hanyar jirgin kar da ta to ake yi, mu ɗauko hanyar da aka ɗauko daga Neja ta fita ta Kebbi, ta tafi Nijar, ta dawo ta tafi Legas. Mu ɗauko wannan hanya daga Kano zuwa Abuja, ga hanyoyi na daga Janguza zuwa Dayi. Mu ɗauko wannan irin hanyoyi da mai girma shugaban ƙasa iware biliyoyin kuɗi ci a yi a arewa. To wannan ne ba ya san arewa. Mu dai mun gode Allah da ya ba mu Tinubu. Allah ka shirya mana 'yan Najeriya mu gaba ɗaya.
Alhaji Garba, irin wannan yanayin kana tsammanin za su ƙara aminta su raka muku dama?
Wasu wa kake so su aminta? Yardar Allah muke nema. Mu ai mabiya ne, kuma mu ɗinnan 'yan Najeriya ne, ba mu Najeriya aka yi ba ko?
Ba a iya yin tuwo ba tare da gari ba?
Kaga wannan ya haifi ɗa 100 fa sai ya haƙura da wani ya kan gari dole. Duk wannan ya haifi ɗa 100 to sai Allah ya fi da zakar kankararru a ciki, in dai bai haƙuri ba ba zai haƙura ba. Ba duk za a shirya maka ba.
Kana tsammanin dole 'yan Najeriya su yaƙuri da samun shugaba Tinubu tun da a baya an yi na kirki?
Kana magana, in kana magana 'yan Najeriya, kana yanzu ban an baka misali da gwamnan Kaduna kaɗai, Uba Sani. Kana ji?
Na'am.
Ka je ka ga Uba Sani wasu abubuwa da yi a satin da ya wuce ɗin nan. Gwamna ne. Ai gwamnonin mu ne, mu faro misali da gwamnonin mu ko?
To amma ya za da wancan ɗauke mutane da aka yi wajen kimanin 100 da hayaniya?
A ina?
A Kaduna, amma dai an ce an dawo da su da ƙyar.
Uba Sani ba tara mutane, tara mutanen jihar Kaduna ya ce ku kwantar da hankalinku, in Allah ya yarda yayanku za su dawo gida lafiya, bai dawo da su ba.
Ba sun an mara da nono a cikin kwata aka yaɗo aka ce a dama fura.
Ai cewa aka yi ma kiristoci ne, Uba Sani ba zai karɓo su ba. Uba Sani aka gaya masa ƙaunar Kirista da Musulmi da ya dawo da su, kuma yanzu hanyoyin da ya buɗe, akwai hanyar da ya buɗe kilomita 30, akwai da ya buɗe kilomita 20 a lokaci guda.
A nan Garba, an ce an yi hanya amma babu matafiya saboda firgici da tsoron eh.
Oh, Allah sarki. Ai da ba hanyar ma, amma kaga ana bi kuma ana tafiya, sarkin labari.
Kai na baba, kai na baba.
Ina jin daga Kaduna nan kana da wani makiyin Uba Sani da yake man sharri. To ai kaga sai mu ce ku ji tsoron Allah, wata kwalla Allah abin tsoro ne, kar a je.
Alhaji Garba, kan fa kasa in ce a turo sako abin da ya shigo da abin da aka kashe.
Ni kuma ina jin tsoron ka je lahira a ce na hakin Uba Sani kai rururu, in ka kallace na zan ce ka bashi abinsa, ba ruwa na. Ni ba da ni aka yi zaluncin ba.
Da baba, da baba, duniya albara.
Ba na so a ce ka zalunci kowa, kai wa Uba Sani adalci. Yanzu an kaga da ka ɗauko wancan labari na El Rufa'i ne mara adalci ko ban yi ba?
A jira dai a gani, Alhaji Garba, ai yaban dan kuturu ne kai masa.
Ga shi nan ana ta aiki a jihar Kaduna. Mun gode Allah. Duk labarin nan da kake, Kabiru, a dinga ɗauka ana wa Tinubu adalci, ana wa APC adalci. Yanzu in ban da ma watsewar gari da lalacewar gari, kaji Allah na tuba, kar ɗan sanda ya ce na gaya mar magana. Wai wani ne wai tara hanya yace ku kawo abin da kuka tafi da shi komai yawan ku ko? Ai ana yi ko? To ku kawo abin gurin ku. Ai da wannan ya maka haka ka san ba da gaskiya ya zo ba ko, Kabiru?
Kai na baba, kai na
Kuma ba za ka yi mar wa'azi ba, ba za ka yi mar wa'azi ba, sai ka ɗauka ka bashi. Ranna ka gan shi a kwanka ko a hankwa kuma ko a waya ka ce ka ga barawo na can, Allah ya saka min. Za ka nema ban.